Alhamdulillah, abin da ya sa na gaya ma laifin shugabanni ne, duk abin da ya faru shi shugaba shine jagora, shi zai haska al'umma hanya. Idan hanya da kaya, shi zai gaya musu da kaya, inda kwazazzabai, shi zai gaya musu da kwazazzabai. Kuma shugabannin nan sun san hanyoyin nan namu akwai kwazazzabai da kwanoni.
Da aka baka 5,000 ga a matsayin kai ga halin da ake ciki a Najeriya, wa aka ce sana'a za ka yi, me za ka yi da ita?
Ranka ya daɗe, 5,000 yanzu ai ba ta sana'ar ta isa ta yi da ita yanzu a wannan yanayin da muke ciki.
Ya assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna malam?
Sunana Hassan Zakariya, ikiyata Magaji Mega.
Da fatan dai a Najeriya kake yanzu?
Ƙwarai ma.
Ka san halin da ake ciki yanzu. Ga da farko na yi maka tambaya cewa aka baka ₦5,000, wacce sana'a za ka yi?
To, da kai mun tambaya an bani 5,000, ranka ya daɗe, 5,000 me za ta yi mini?
Ko mene hujja da ₦5,000 fa kamar kuɗin da yawa?
Ha?
Ba kamar kuɗin da yawa ₦5,000.
A da ba.
Yanzu fa?
Ina, yanzu 5,000 ai Alhaji dandanan zaka halaka ta.
To a Najeriya kake, an ce kuma darajar naira har yanzu tana nan ga a yanda take.
Wannan labari ne. Darajar naira kai ka sani, ni na sani, al'umma sun sani, ta riga ta yi ƙasa a ragargaza.
Halin da ake ciki na yanzu, na matsin da ake ciki a Najeriya, laifin wane ne?
Laifin shugabanninmu ne mana, Alhaji.
To in laifin shugabanni ne, su kuma ma al'ummar gari fa? Domin yanzu a kantuna da wajajen da ake siyar da abubuwa, kowa yana yin ci barkatai. To ya za a yi kuma ya zama laifin shugabanni wannan?
So alhamdulillah, abin da ya sa na gaya ma laifin shugabanni ne, duk abin da ya faru shi shugaba shine jagora, shi zai haska al'umma hanya. Idan hanya da kaya, shi zai gaya musu da kaya, inda kwazazzabai, shi zai gaya musu da kwazazzabai. Kuma shugabannin nan sun san hanyoyin nan namu akwai kwazazzabai da kwanoni.
Tsakanin shugabanni da waɗanda ake mulka, aka ce ka ba da shawara halin da ake ciki don a fita daga ciki, wa za ka fara ba shawara?
Shugabanni zan fara ba shawara ba.
To bismillah.
Na farko ina so in gaya shugabannin mu su ji tsoron Allah. Idan kai Kiristan ne, kana da addini, addinin Musulunci na musulmi ne mu ke. So da haka dukkanin wani talaka da yau ya tashi ya kwana da yunwa, Allah sai ya tashi ka ranar gobe kiyama ya tambaye shi akan ka.
Su magoya baya fa?
Magoya baya, ni fa har yanzu ba na ganin laifin magoya baya. Shugabannin nan fa sai na ɗora musu wannan laifin, domin magoya baya su ai direba ne yake jan su, kamar mota ce sun shiga za su tafi Lagos ko Abuja, kawai sai ta yi faci, kaga dole a nemi safaya a saka.
Ba masu kallon ka shawara guda uku na wannan halin da ake ciki, shawara guda uku don mutum ya kiyaye.
Na farko dai za mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana ɗauki. Abu na biyu kuma shine dole mu ma sai mun a junanmu mu junanmu adalci. Na uku kuma, idan na je siyo abu ₦70, kar in je in ce dole sai na siyar 120 na ninka. Dan sa abin da dai zan duba ni ma na fita.
Me saƙonka ga 'yan kasuwa?
Sakona da 'yan kasuwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, domin duk abin da za mu yi muka ji tsoron Allah, Allah yana ganin zukatanmu. Karin faɗa a baki, a zuciya ta ba shi ba.
Saƙo na ƙarshe ga shugabanni.
Sako na ƙarshe da shugabanni, su ma ina ƙara jaddada musu su ji tsoron Allah. Ƙasar nan ana cikin mugun yanayi, yanayin da ba shi da daɗi. Kowa ka ce masa sannu zai ce yau, ba wai rashin lafiya yake, a wuta ce kawai yake karɓa saboda yana shan babban.
To muna godiya sosai da kasancewa a wannan tashar mai albarka. Mun gode sosai.
Ni ma godiya nake.